Shida miladiya, 14 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1448 hijiriya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab. Yau da ikon Allah da yardarsa za mu tashi a aya ta 50 daidai a cikin wannan sura, a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu. Alarma, muna fatan Allah ya baka lafiya, Allah kuma ya warkar. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
Wannan aya ta 50 a cikin Suratul Ahzab, a dunkule abin da take bayani a kai shine irin nau'in matan da Allah ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aura, kashe-kashensu, bambance-bambancensu, da kuma wato irin falala da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ware shi akan wasu hukunce-hukunce dangane da auratayya, wanda shi kadai ne a duniya zai yi wannan, banda shi ba wanda ya halatta yi. Kuma a nan an nuna mana bambancin mu da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hatta a cikin auratayya. Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Ya kai annabi, mun halatta maka matanka da ka ba su sadakinsu. Kamar yaya mun halatta maka matanka da ka ba su sadaki? A cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya aure su sai da ya ba da sadaki, akwai kuma waɗanda suka zo suka ba da kansu gare shi ko da bai ba da sadaki ba, shi yana da wannan hukunci. Wannan da Allah ya ce Allah ce ataita ujurahunna, wanda ka ba su ladansu, Allah ya ambaci ajar yana nufin sadaki kenan. Wannan hujja ne, dalili ne da yake nuna ba a auren mace sai an biya ta ladanta, shine sadakinta. Malaman tafsiri suka ce isharatun ila anna ita'il mahri kamilan lil mar'a duna ibqa'i shay'in min. Asali shine idan za a auri mace a bata sadakinta a cike, kada a rage bashi. 500,000 ne, a bata cip cip, kar a ce ga 300 a jira 200. 300,000 ne, To a bata ita su cif cif, kar a ce saura 60,000. Ballantana ma kuma a ce an ɗaura shi nikahu tafwidi, a ɗaura auren ma a bashi. Ka san akwai masu ɗaura shi a bashi, za a biya sai nan gaba, sai an girbe dawa a ɗaura aure. Eh, malaman fikin suka ce ya halatta a iya ɗaurawa in an sa lokacin da za a bayar. Amma fa wasu ba biya suke ba gaskiya, ba sa biya. Yanzu akwai wata fatawa da wata mata ta yi min cewa mijinta ya zo za a yi auren su, lokacin da ya yi aure ya ce shi bai da kuɗi, amma a bar masa bashi zai biya. To ba damuwa, za a biya. Waliyai duk suka yadda cewa za a biya. Malam, mutumin nan ya zauna shekaru tana biya ni kuɗin sadaki na, yanzu ke tsakaninmu akwai bashi, ka bani kuɗin sadaki na, shikenan zan biya ki, tunda abun ma ya haɗa da rashin mutunci. Alhaji, shari'a ne, ka biya ni sadaki na. Bai ba ta sadakin nan ba malam, sai da suka tara 'ya'ya har sun samu 'yan mata, wasu yaran sun shiga jami'a. Kurin wata ran sai ya sake ta, ya kore ta. Bayan ta koma gida sai ta ce, ab, ai bai ma biya ba. Aka kira ni aka ce, to yanzu malam, ya za a yi da wannan al'amari? An tara 'ya'ya ma gaba ɗaya babu sadaki. Na ce wallahi sai ya biya. In dai ana son wannan 'ya'ya su zama to halattattun 'ya'ya, wala Alhaji sai ya biya kuɗin sadakin. Gidansa za a sayar, motarsa za a sayar, mashin ɗinsa za a sayar, gonarsa za a sayar, in shi ya kawo talauci sai ya biya. Kaga wannan shine Allah ma cewa aka annabi Allah ce ataita ujura hunna, Allah ka wanda wato wanda ka ba su ne ladan su, sadakin su. Wannan shine al-akmal kuma shine al-afdal. Jinkirta wani abu na sadaki a ki bayarwa sai daga baya, wannan shay'un ne mustahdas. Abin da nake son ce da ku, a asali sadaki in an zo ba da shi ake gaba ɗaya. Su can mutanen farko al'awailu, abin da suka sani ana biyan sadaki ne duka. Daga baya ne yanzu zamani aka yi ta neman fatawa daga wurin malamai, aka ce a iya ragewa a ba da wani abu, wani abu a cika daga baya. Daga baya da haka jinkirta sadaki, kin bayar da shi gaba ɗaya, wannan lam yakun ma'rufan inda salafin salih, ba wani abu ne sananne a wajen magabatan mu na ƙwarai ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to kuma dole sai an bayar, babu aure sai da sadaki. La nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin, shine hadisi ingantacce. Wa shahidai adalin, wannan hadisin mutakallamun fihi, an yi magana akan shi. Babu aure sai da ainihin wato waliyi, sai da sadaki. Mace ba za ta aurar da kanta ba, kuma ba za a taɓa zuwa a ɗaura aure babu sadaki ba. Duk yadda yarinya take son ka, wallahi sai ka biya. Sai dai in ka biya ta dawo maka da shi ta ce gashi, saka aljihu. Wannan matan da suna yi, mana yanzu ina, duk yadda take son ka sai ka biya. Ta karɓa kuɗin kuma ta bugo ma waya tana maka kuka wai tana ƙaunar ka, amma fa hakkinta ne. Wa atun nisa'a saduqatihinna nihla fa yantubna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. To Allah yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi cewa Allah ya halatta masa cikin mata wanda ya ba su wato ujura hunna, ana nufin muhura hunna, ya ba su sadakin su. An gane ko? Kamar yadda Imam Mujahid ya fassara da sauran malamai suka ce ujura hunna ana nufin muhura hunna. Shi sadakin mata annabi an san shi. Duk abin da manzon Allah ya biya akan matan nan nasa gabaki ɗaya, duka malamai sun yi bayani akan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya biya. Shi ya ce manzon Allah kakka biya wannan sadaki, mu za mu biya. Amma alhamdulillah malamai suna cewa musulunta har ma annabi ya masa sallah. An gane ku? Yawa, da aka bashi labarin mutuwan da ya shi, kuma shi ne wanda annabi ya umarci sahabbai su je su yi hijira ta ɗaya da ta biyu Habasha kenan. Hijirar farko, hijira ta biyu, ya ce da matsi yayi yawa a Makka, ya ce ku tafi Habasha, fa inna biha malikun, akwai wani sarki a can bai barin a zalunci kowa. Ina so ku lura da wannan. Kenan kaga annabi ya tabbatar da hatta a cikin sarakuna ko shugabanni kafirai ana iya samun adali.
Kaga yanzu wannan Kirista ne, amma Annabi ya ce ku je ku yi hijira ku zauna a wajensa, na tabbatar ba zai zalunce ku ba, kuma ba zai bari a zalunce ku ba, kuma wasu ba za su zo a zalunce ku ba. A lokacin ba musulmi ba ne. To wannan sai yake nuna irin karar da musulunci ya yi wa Kirista ke. Abokanan zaman mu Kiristoci su sani cewa addinin musulunci ya musu kara a wasu shekaru. Annabi ya yi ta tura sahabbai su je su yi hijira su tafi wajen sarki Kirista su zauna a wurinsa. Kafirai ne ba suka koro su ba, amma kuma yake su tafi can Habasha, nan Afirka, nan Ethiopia ɗin nan da kuke ji ana faɗa. To sai suka tafi. To wannan alaƙa ta yi ƙarfi sosai har ta kai ga da manzo Allah zai auri a Ramla binti Abi Sufyan, a abu wannan shi Najashi ya aiko da kuɗi dinari 400, dinari 400. Kaga kyautar sarakuna tana da kyau. In Allah ya taimake ka sarki ya baka wani abu, in dai mai ƙarfi ne sarkin to yana bada da kauri. An fahimta ku? Amma yanzu akwai sarakunan da gaskiya an talauta su, a matsayi suke, babu al'amura a hannunsu. Allah ya dawo musu da hakkinsu, Allah ya dawo musu da ƙarfinsu da bawansu. Yawwa, ya aiko masa kuma Annabi ya karɓa. Sai kuma Safiya binti Huyay ibn Akhtab. Waye Safiya? Ita Safiya ita ce yar gidan Huyay ibn Akhtab, matan Annabi ce. Babanta ba Yahude ne, shugaban Yahudawa ne a Khaybar. A Khaybar. Safiya binti Huyay shine mutanen mu suke cewa Safiya, amma asalin sunan mai Safiya, Safiya binti Huyay ibn Akhtab. Ita kuma zuwa aka yi yaƙi, tana amaryarta da mijinta lokacin suna gaggafan zafin faɗa da musulunci. Aka taho da ita aka zo yaƙi da za a yaƙi Annabi a yaƙin Khaibar shekara ta 7. Aka zo aka kashe mijinta, dukan farko aka buge shi, aka kame ta cikin ribatattun yaƙi. To mace ce kyakkyawa, mai kyakkyawan halitta ga yarinta, sannan kuma 'yar manyan mutane, 'yar sarki ko 'yar shugaba. Da aka kawo ta aka rabe ribatattun yaƙi da ɗan abin da aka samu na ganima, sai Safiya sai ta faɗa hannun wani sahabi da ake cewa da shi Dihiya ibn Khalifat al-Kalbi. Shi wannan Dihiya ibn Khalifat al-Kalbi shine sahabin da shi ma kyakkyawan mutum ne mai halitta mai kyau, wanda idan Jibrilu ya zo da kamar mutum, to da kamar sa yake zuwa ya zo ya gana da Annabi. To sai kawai sai ta faɗa hannunsa, ita wannan Safiya kenan. Shikenan sahabbai suka duba yanayin al'amari, suka tausaya mata, ga ta zo da sabon aure, gashi an kashe mijinta da Yahude, gashi kuma ita tana babban gida, to gashi kuma ta faɗa hannun ɗaya daga cikin sahabbai, ba Abubakar ba, ba Umar ba, ba ma Usmanu ba. Kawai sai sahabbai suka yi consensus. Ko a lokacin sahabbai ana consensus, aka yi ijma'i, aka haɗu aka ce kai wannan yarinyar ka kawo ta, za a canja maka ita, a ba da Annabi ita, wanda Annabi ya karɓe ta, kuma an tabbatar shi Annabi kawai zai yanta ta ne ya mai da ita cikin matansa. Me hikima? Saboda yar manya ce, ya kamata a ce ta a rage mata raɗaɗi, an raba ta da ubanta, an raba ta da aurenta, to a kai ta wajen babban mutum. Shikenan ana zuwa ana ga Annabi, sai ya ce to ba komai, sai ya karɓe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ataqaha wa ja'ala itqaha sadaqa. A take Annabi ya yanta ta, ya ce daga yau kin zama ya, kin fita daga wannan yancin, kuma sadakinki shine yanta ki, shine sadakinki. Wannan kenan, ina fata ana fahimta. Manzo Allah ya yanta ta. To kaga nan ai ba a ba da kuɗi ba, ballantana mu lissafa nawa ne sadakinta. Kenan me sadakinta? Yanta ta da aka yi shine sadakinta. To ita wannan Safiya bayan an aure ta, ta zo gidan Annabi, to ta gamu da al'amura irin na mata. Zan faɗi wannan saboda duk wanda ya tara mata sai ya yi haƙuri gaskiya. Ɗabi'ar su ne, ba za ka iya hana su ba, suna da kishi. Kuma duk inda mace ta kai mace, ya kamata ta zama tana da kishi ai, ko ba ka ba ne? Sai dai ta danne. Da ta zo gidan Annabi suka ga yadda take, gashi Annabi ya bata muhimmanci sosai. Kawai sai aka fara yi mata yarfe. In wani abu ya faru sai a ci gidan yar gidan Yahudawa kullum, To yarinya ce, sai ta fashe da kuka kuɗin, sai ta kuka, ta kuka, ta kuka. Sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulullah, matanka suna aibata ni, suna aibata ni da addinin iyayena." Yace, "Me suka ce miki?" "Sun ce min ni yar gidan Yahudawa ne." Sai annabi ya ce, "To, daga yau in suka sake gaya mai, ki ce duk cikin ku, ki nuna su, ki ce duk cikin ku wace ce mijinta annabi, ubanta annabi, babbanta annabi? A cikin ku waye kai take da alaka da annabawa uku? In sun baki amsa to, in ba su baki ba ki ce to ku daina zagi na, ni tushe na kenan." Suna sake gaya mata, sai ta je ta gaya musu. Suka ce, "Ta yaya?" Ta ce, "Mijina annabi dai ba kwa shakka. Abu na biyu, annabi ya ce in shaida muku ni tushe na, asali na daga Annabi Musa da Haruna ne. Diddigenta gaba ɗaya daga Annabi Musa da Haruna ta fito." Kaga Annabi Musa dan uwan Haruna ne. Yace, "Wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadzibun." Qala sanashuddu adudaka bi akhika. Allah ma ya ce bi akhika, dan uwanka ne. To ita Safiya bintu Huyay daga nan ta fito, tana gaya musu wannan zance, daga nan aka daina sukan ta. Daga nan malamai suke cewa duk wanda ya auri wata mace mai rauni, mai sanyi sanyi, ba ta iya magana, in wasu suna mata ba daidai ba a gidan, to ya shiga ɗaki ya koya mata, an mata ba daidai ba ya ce kirama, shi kuma ya fita ya buga mota ya tafiya sa. Bayan aka gane kai ka zuga ta, akwai damuwa ai, ko ba ka bare ba? To wannan Safiya kenan. To ita wannan kun ga in an ce nawa ne sadakin ta, sai a ce a'a, yancin ta shine sadakin ta. Daga nan malaman fiqh suka ce a'a, ashe ana iya yin sadaki bil manafi', ba sadaki ba dole kuɗi ba ne. Yanzu kaga ta fanshi kanta kenan, yanta ta shine sadakinta. To ita ma babu sadakinta nawa ne a cikin tarihi. Akwai Juwairiya bintul Haris al-Mustaliqiyya. Juwairiya bintul Haris al-Mustaliqiyya ita ma ba kuɗi aka bayar ba, mukataba aka mata. Abinda ake nufi da mukataba, kamar yadda aka ce, adda ana kitabataha ila Sabit ibn Qais ibn Shammas wa tazawwajaha radiyallahu anhunna ajma'in. Mana kamar wani kuɗi ne na mukataba a ɗora wa mutum, wato ya bawa. Abin da ake nufi da mukataba shine kamar yanzu kana da bawa, sai ka je, kai kana so ka zama ɗa? Eh, ina so. To ka je ka kawo min miliyan 3 daga nan zuwa 2020 nawa? Yanzu 20 nawa ne, malam? Ka san mu yan albashi ne a rama, mu kuma gane lissafin 2020 nawa, 26 ne ko? Yawwa, ka ce zuwa 2028 ka kawo miliyan 3. In ya je kawo maka, yana baka kuɗi ka soke, ya zama mai cikakken ɗa. Ina fata na fahimta. To ita ma wannan aurenta ba kuɗi aka bayar ba, wani nauyi ne aka sauke shi aure ta. Don haka kad ahlalla laka azwajaka allati ataita ujurahunna, mun halatta maka matanka da ka ba su sadakin su. Duk wannan halal ne kenan, ana iya auren mace a bata sadaki ta zama matar aure. To sai gaba na biyu, wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka, da kuma abin da damarka ta mallaka, ana nufin bayi cikin abin da ka samu na ganima. An gane ko? Ai Allah abaha laka at-tasarri mimma akhadta min al-maghanim. Allah ya baka dama ya Muhammadu ka ɗauki mata cikin abin da ka samu na ganima, rabanka na ganima, ka ɗauki wasu ka mai da su matanka. Shine wa ma afa Allahu wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka. Kun ga wancan aura aka yi aka ba da sadaki, wannan kuma yaƙi aka je aka same su a ganima. Don haka annabi zai iya zaɓen wata a cikin ganimarsa, tunda ana iya cin ribar ganima ta mutum ai bayi, to su ma sai ka sa su a cikin lissafi. Ina fata ana fahimta. To su waye waɗannan matan annabi? Akwai wanda ta hanyar ganima aka same su. Akwai Safiya, na muku bayani. Akwai Juwairiya bintul Haris al-Mustaliqiyya, an gane ko? Ita ma na muku bayaninta. Akwai Raihana Bintu Shamun an-Nadariyya. Raihana ita ma sunan mata annabi ne. Raihana, Raihana shine namiji kuma ake cewa Raihan. Farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. An gane ko? Raihana, Raihana kaman turaren ƙanshi. In an ce raihan, abu mai ƙanshi. To Raihana bintu Shamun an-Nadariya. Akwai Mariyatul Qibtiyya, mahaifiyar wato ɗansa, wato Ibrahim al-Mu'azzam, shine ake cewa Mariyatul Qibtiyya. Mariya ita ma baiwa ce. To duk tana cikin, suna cikin waɗannan matan, suna cikin wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka, abinda da maka ta mallaka cikin abinda ka samu na ganima. Duk waɗannan suna cikin asarari. To kashi na uku na matan annabi, wa banatu ammika, banati ammika, da ‘'ya'yan mata na babbanka ko babbaninka ko babbanka, wa banati ammatika. An halatta maka ka auri ‘'ya'ya mata na gwaggwaninka. Abinda aya take nufi, ya halatta mutum ya auri ‘'yar babbansa, saboda wannan aya, wa banati ammika. Me babbanka? Babanka yana da yaya, babanka yana da ƙane. Don haka in ka ga ‘'yar, wato ‘yar ƙanin babanka, ‘yar yayan babanka, kuka daidaita, ya halatta ka aure ta. Haka ita ma ‘yar ƙanin babanka sai ta ganka tana son ka, ya halatta ku yi aure, saboda wa banati ammika. To sai kuma wa banati ammatika, wato ‘ya'ya mata na wato gwaggo. Wace ce gwaggo? Ƙanwar uba ko yayan yayar uba, addar uba. Wace ce inna? Inna ƙanwar uwa ko yar uwa. Abin mamaki malam, duk wannan sunan Fulani ne. Shi yasa aka ce Hausa ya yi sata a cikin Fulani. Mu inna ma ku dai, oho, mu goggo ma ku dai, ofa, mu babba ma ku ai. Ya ka gani? Wallahi Fulatanci yayi, wallahi nan ba wallahi. Duk yadda za ka yi, in ka ɗauko da larabcin sai dai ka ɗauko Fulatanci. Ashe an fassara Ƙur'ani ma da larabci kuma Bahaushe ya gane. Yanzu duk abin da nace muku, in ban ce gogo da inna ba, ba za ku gane ba. Ina fata na ai goggonsa ne, amma goggo, goggo mako, inna mako. Ina fata ana fin uwa. Da haka ina so ku rinka bi na a hankali, ku gane ta yadda muka samu asalin wannan. Kenan mutum ya halatta ya auri yar kan, wato yar kanwar ubansa. Ya halatta ya auri yar yayan ubansa, ita ce gogo. To ya halatta kuma ya auri me yar babbansa, ko yar babbansa ta aure shi, duk babu laifi. Wa banati ammika wa banati ammatika, duk wanda Allah ya halatta masa. To sai mu zo ɗaya ɓangaren kuma uwa, wa banati khalika, da 'ya'yan mata na kawunka, 'ya'yan matan kawunka. Waye kawu? Ƙanin uwa. Waye kawu? Yayan kawu kenan. Shi ma kawu Fulatanci ne. Mu kawu mako kawu. In ba haka ba, gobe wani sati Litinin ku kawo min ina Hausawa in ji. Don na yi ta nema ne kafin na zo, na ce kai bari ni ma daga yare na don yaɗa shi a duniya. Wa banati khalatika, da kuma 'ya'ya mata na innarka. Idan ƙanwar mahaifiyarka, ƙanwar mamarka ta haifi ɗiya, ya halatta ka aure ta, ita ma ya halatta ta aure ka, ya aure tsakanin. Idan yar mahaifiyarka tana da 'ya'ya mata, kar ku tafi nesa, ku yi auren gida kurin. Ba sai an yi dogon lissafi ba, wani dogon bincike. Za ku yi bincike a kaina, ku binciki kanku, ba shi kenan ba. Ba sai an biya kuɗin mota an tafi wani ɗan goro ko Tudun Wada ko an tafi Maiduguri ko Yobe ana ta bincike ba, ko kuma 'yan Ogun ne ko 'yan Osun ne ko 'yan Ido, ba sai an je can ba. Nemi kanwar mahaifiyarka, ka duba cikin 'ya'yanta kawai ka aura. Ai ta fama. In ma kun yi faɗa, ki ce a Sai ka ce ai faɗa ne na ya da iya da ƙanwa, ni ai yayanki ne, inda da ke ki ma ba laifi ne ba, ba fa halatta ne ba. Yawwa, kar wani ya je ci na ce a daki matan mutane. A kula da kyau, kar ku daki matan ku, manzo Allah ya hana a dake su in ba da sababi ba. Yawwa, yanzu a nan in kuna tare da ni mun samu gaba ta uku kenan ta matan annabi. To a nan gurin Allah ya halatta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya auri wannan sinfin mata wanda ya ba su sadaki, sinfin ba dangantaka, da wanda aka samo su a yaƙi kaso na biyu, da kuma 'ya'yan dangi. To wai me yasa aka kawo wannan banatu ammika wa banatu ammatika wa banatu khalika wa banatu khalatika? Abin da yake faruwa shine wannan ayar dan a nuna mana adalcin musulunci ne ya shiga tsakanin tsanantawa da kuma yin sakaci. Abin mamaki malam, Kirista, Nasara, duk inda ɗan Kirista yake baya yin aure tsakaninsa da wata mace in dai dangi ne, sai in ya lissafa akwai kaka bakwai a tsakaninsu. A Kiristanci, a Nasaranci, wani baya auren dangi sai in an lissafa wato an samu bambancin kaka bakwai, kaka ɗaya, kaka na biyu, kaka na uku, kaka na kaza. Ina ba nan kuna fahimta. Da haka su magana auren dangi a nan sai in daga sama da kaka na bakwai ne a Kiristanci kenan, haka suke. Yahudawa fa iyayen sakaci kenan. Su kuma malam ya halatta a wajen ba Yahude ka auri 'yar ƙaninka da 'yar yayanka. Baka gane ba? Kana da ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, ya girma ya yi aure. Ƙaninka fa uwa ɗaya uba ɗaya ya girma ya yi aure, sai ya haifi ya mace, kullum sai ka je ka aure ta. Ai yarka ce, ka aure yarka. Ko yayanka uwa ɗaya uba ɗaya ya yi aure, sai ka je ka aure yarsa. To ba Yahude haka suke. Sai musulunci ya ce a'a, ba za a yi wannan ba. Yar ɗan uwanka, yar ƙaninka ai yarka ce. Yanzu ni misali yar yayana, ya ta yayana ai yata ce, ya ta ƙanina ai yata ce. Yaya mutum zai zo ya auri yar yayansa? Amma ɗana da ɗan yayana, afwan, ɗana da ‘yar yayana, ‘ya'yan su a tsakaninsu can sa iya yin aure tsakaninsu, saboda ai wa banati ammika wa banati ammatika, ko kenan tsakanin ‘ya'ya in an sauka ƙasa su a tsakanin su sai. Amma yanzu uba ya aure yarsa. To wallahi malam an shayi mini fatawa, mutum ya je ya nemi jikarsa zai aure ta. Wani ce mu yi malam ai fatawa kan hede kai ka gama, an gama aure har da 'ya'ya. Wani mutum malam ya je auro jikarsa, da aka buga lissafi malam jikarsa ce. Ya ce kai, a rabu da malaman zamanin nan, a bar masa matarsa. Ya aure ta tas, an gama zance, saboda jahilci ba ilimi. To wannan tsari ne na Yahudawa. To sai musulunci ya zo ya ce a'a, kada a yi wannan aure tsakanin wato yar ɗa, yar ɗan uwa da kuma ko yar uwa. Wannan shari'a kamila sai ta zo ta rushe abin da Yahudu suka zo da shi, ta rushe abin da Nasara suka zo da shi, sai aka halatta ka aure yar babbanka. Kaga an dan ƙara gaba ko yar babbanka, yawwa, ko kuma yar gwaggwanka, ko yar kawunka, ko yar innanka. Amma abin da Yahudu da Nasara suka yi wannan bai halatta ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To a nan gurin ina so ku lura da wani abu. Allah tabaraka ta'ala da ya kawo wannan aya, Allah ma ya karanta mana, akwai ƙazanta ne a cikin wannan abu. Ƙazanta ne mutum ya auri 'yar ɗansa, a 'yar ƙaninsa ko 'yar yayansa. Allah ya ce ba na ci an mika, ba na ci an matika, ba na ci khalika, ba na ci khalatika. Ya kawo ammika sai ce babba, sai aka kawo shi muzakkar, sai aka shi muwahhad saboda sharaf ɗaukakan namiji.
Amma da aka zo kan mata sai aka mai da su jam'i. Wa banati ammika wa banati ammatika, ba wa banati ammatika ba. Wa banati ammika babbanka, wa banati ammatika da kuma 'ya'yan gwaggwaninka. Me yasa namijin aka ce ammu shi kadai, na matan kuma aka ce mata gwaggwani? Saboda a fifita namiji akan mace. Sharafu wato azzakar alal unsa, an gane ko? An fifita namiji ne, an kawo shi kadai muzakkar kuma muwahhad saboda faɗin, saboda matsayinsa. Kamar yadda Allah ya ce anil yamini wa shama'ili. Anil yamini, kaga yamin, to ya kamata a safin abin ne sai a ce wa shimal, to sai aka ce wa shama'ili. An fifita da hagu saboda sharafu dama, hannun dama ne, in gaisuwa ne, in karɓan abu ne, in ci abinci ne, da shi yake, ko ba ka ba ne? Da kuma faɗin Allah yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nuri. Ai Allah zai iya cewa yukhrijuhum min az-zulmati ila an-nur, amma sai aka ce zulumati, duhu din sai aka kawo shi da yawa, aka yi jam'in sa. Nur aka kawo shi ɗaya. Me bambanci? Dan a nuna maka haske ya fi duhu. Can kuma anil yamini wa shama'ili sujjadan lillahi, dan a nuna maka dama ta fi hagu. Nan kuma az-zulumati ila nur, dan a nuna maka me? Haske ya fi duhu. To nan ma wa banati ammika wa banati ammatika, dan a nuna maka namiji sama yake da mace. Wa banati khalika namiji, wa banati khalatika, dan a nuna maka namiji sama yake da mace. Da haka yan what man can do women can do better, yan cewa duk ɗaya ne da namiji da mace a addini dai ba ɗaya ba ne, akwai bambanci. Ina fata kowa da irin matsayin da Allah ya bashi. Wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Sai Allah ce inna sa'yakum la shatta. Sa'ayinku, aikin ya sha bamban, aikin mace daban, aikin namiji daban. Kenan matsayinta daban, wannan ma daban. Yanzu duk wa'azin nan da nake yi, wallahi tallahi ba zan iya yin wani abin da mace za ta yi ba, ba yanda zan yi. Haka kuma ita ma wani abin da muke ba za ta iya yi ba. Kun fahimci wannan? Wani yana cikin tafiya da 'yar motarsa tsohuwa, wata yarinya, 'yan mata suka zo irin 'yan wancan garin Abuja ɗin nan, babansu ya sai musu mota kyau, za su zo weekend, suna gudu, motoci masu tsada, suna wuta. Abba ta je ta daki wani rami, ta fasa taya da ƙyar, duk da ihu suka tsaya. Duk motar da ihu, Allah ya tsaye da motar, ta je ta yi haɗari dai, ta ɗan bigi bishiya haka, suka fito gaba ɗayansu. Sai aka ce to alhamdulillah dai yanzu tunda daji ne, ga yadda yanayin ƙasa take, to a zo a canja, akwai safaya taya. Mata su shida a motar nan suka haɗu da wul sufana ɗaya, suka ɗauko safaya taya nan za su kwance duka. Kama nan ki ga riƙe nan, ke ma riƙe, ko ta murzawa ke da naki ga duk su shida suka haɗu, wallahi suka kasa kwance noti ɗaya. Wanda suka wuce suka har double trafficator aka sa masa, an wuce shi aka sa irin biyun nan. Ka san ana so a maka wulaƙanci kana tuka mota, in aka maka mugun wuce sai a sa ma double gida, fas fas fas, ma'ana ka je can ka kare dan jirgin da kare. Sai ga shi zo, sai wani ce, eh, matan nan da suka wuce mu yara ne ashe. Me ya faru? Wallahi tallahi ban samu matsala, wallahi ta wuce ta fashe. Me ya faru? Rami muka to ku kwance mana. Sai wani ya ce zo mu tafi da mu su kwance, wallahi ba za mu iya kwance ba, ya mu kwana ku shida. Sai aka nemi ƙarami a cikin motar namiji, sai ce ku matsa, ya ce kawo su, yana juya dai kirit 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 ya kwance. To kalli bambancin namiji da mace. Ya za ku yaudari kanku? Ai ba sai an ja aya ba, ba sai an ja hadisi ba. Shi ma baturen da ya ce iri ɗaya ne, ƙarya yake. Kun fahimci wannan karatun? Kun gamsu? To mu ƙara gaba. To Allah ya ce masa ya auri waɗannan mata, to sai kuma ya kawo doka, allati hajarna ma'aka, wanda suka yi hijira tare da kai. Akwai Ummu Hani, riwaya ta zo, Imam Tirmidhi ya rawaito, ya ce hadisun hasanun la na'rifu illa min kaza.
Irin yadda yake faɗa. Ta ce khatabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa atadartu ilayhi fa adarani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya neme ni da aure, sai na bashi hanzari, sai kuma ya karɓi hanzari na. Ummu Hani, me hanzarinki? Ba ta yi hijira ba ne tare da shi, kuma Allah ya ce allati hajarna ma'aka. Wannan dalili na farko ke. Ya neme ta, sai ta ce ai ni ban yi hijira ba, kuma Allah ya ce matan da suka yi hijira tare da kai. A riwaya, kamar da malamai na sira suka kawo, an ce a jahiliya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya auri Ummu Hani da shi da wani mutum mai suna Hubaira ibn Abi Wahab. Abu Talib sai ya aura wa Hubaira Ummu Hani, bai aura wa Annabi ita Ummu Hani ba. Wani a jahiliya ke. Shikenan zance ya tafi kenan, ta auri Hubaira. To sai kuma ta musulunta, shi kuma bai musulunta ba Hubaira. Da aka tunda ta musulunta, dole suka rabu. Ce ni ba zan zauna ƙarƙashin kafiri ba. Sai suka rabu. Bayan sun rabu, farraka bainahum al-islam kenan, musulunci ya raba a tsakaninsu. Sai manzo Allah ya sake dawowa, sai ya sake neman ta. Sai ce ayya, wallahi na kaunace ka tun lokacin jahiliya, amma yanzu ni kuma ban yi hijira ba. Tana gaya masa wannan, fasakata anha, kamar yadda riwaya ta zo, sai Annabi ya shiru, bai sake ce mata komai ba. Kenan ayat tana nufin matar da Annabi bai yi hijira da ita ba a nan, allati hajarna ma'aka din da ake nufi, to bai halatta bai aure ta. Kenan shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya kafa masa wasu dokoki dangane da matan da ya halatta ya aura. Kenan kai ma ya kamata ka kula da waɗanne mata ne za ka iya aura, wanne ne shari'a ta ce ka aura, wanne ne ba ta ce ka aura. Ta ce falam akun uhillu lahu, ban zamanto ni na halatta gare shi ba ne a wannan lokaci da na bashi hanzari, in ji ita Ummu Hani. Ita ce walam akun mimman hajara ma'ahu, in ji Ibnu Kasir. Ta ce na ce masa ni ban yi hijira tare da shi ba. Ta ce kuntu min at-tulaqa, kuntu min at-tulaqa. Menene ma'anar tulaqa? Ta ce ina cikin tulaqa. Tulaqa jam'i ne na taliq. Taliq ana nufin mutanen da suka musulunta ranar Fathu Makka. Kaga Fathu Makka ai sai da Annabi ya hijira ya tafi Madina, ya je ya kafo ƙarfi, ya samu fawa, sannan ya fito ya ɗebo sojojinsa don a zo a buɗe Makka. To ita wannan Ummu Hani tana cikin tulaka, sai da aka zo Fathu Makka wato sannan sai ta musulunta. Ai wannan, afwan, tana cikin waɗanda suka musulunta a Fathu Makka, sannan kuma aka kama su. A tarihi aka ce Annabi duk yi musu afuwa, ya ce an yafe muku, izhabu wa antum tulaqa, ku tafi an sake ku, kuna da yanci, you have your freedom. Ina fata ana fahimta wannan kenan. To sai ce wa mura'atan mu'minatan. Mun gama da wancan simfin matan da aka halatta Annabi. To akwai wata kuma, wa mura'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Mace mu'mina guda ɗaya, kaga da yake ta annabi ne aka ce mu'mina, idan ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mace ta zo ta bayar da kanta da kanta ga Annabi. In arada annabiyu an yastankihaha, idan annabin yayi nufin ya aure ta, wannan ya halatta mace ta baka kanta da kanta ka aure ta wannan, amma khalisatan laka min dunil mu'minina, wannan kai kadai ya halatta. Shiga gida kawai, ba maganar sadaki. Amma duk wanda ba Annabi ba, da wata za ta ce wallahi tana ƙaunarka, ita ta ma ta ba da kanka da ta baka kanta da kanta misali, to sai an biya sadaki. Sannan kuma mace yanzu ba ta isa ta yi wannan ba, saboda mace ba ta bayar da kanta. Uban ta ba da ita dai, ko waliyin ta ba da ita, ko kuma ɗanta ya ba da ita, ko ƙanin ta ya ba da ita. Ka duba malam, duba wani bambanci tsakanin namiji da mace a shari'a. Mace ba za ta je ta zauna a buga waya a zo ɗaura aure ta ce eh na ba da kaina ga wani ba, a'a, sai dai ta tura ubanta ko yayanta, an gani, ko kuma ɗanta.
Yanzu ɗanta zai iya je ya je ya zauna in za a ɗaura aurenta bazawara ce, ya ce na ba da uwata ga wani. Kaga wanda yake nuna dole mace ta yi biyayya, ta zama tana ƙasan namiji, haka shari'ar mu ta zo, kuma shine gata. To amma wanda ba manzon Allah ba, bai da wannan hukunci. Kenan ya halatta gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mace ta kawo kanta da kanta ka aure ta bi ghairi maharin in shi'ita zalika. Ibnu Kasir ya ce ba sadaki, amma shi in annabi ya ga dama. Abin da ake nufi idan ya ga dama haka, in ya ga dama kuma ya bata ma sadaki. Amma lalle in ya aure ta haka babu damuwa. Wannan aya din idan kun lura ta zo da sharaɗi guda biyu. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha, kaga sharaɗi ɗaya. Mace mu'mina, in ɗin nan shartiyya ne, idan ta bayar da kanta linnabi. Sai sake cewa in arada nabiyyu an yastankiha, sharaɗi na biyu. Aya ɗaya da sharaɗi guda biyu, kuma an samu tawali shartani kenan. In wahabat nafsaha lin nabi, in arada nabiyyu an yastankiha. Da ba ita kadai ba ne a cikin Qur'ani. Shi Qur'ani littafi ne mai wato cike da mu'ujiza da yawa. Allah ya faɗa a wata ayar: wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum ilayhi turja'un. Kun ga a nan in kun lura za ga in guda biyu. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum. In aradtu, in aradtu, wannan sharadi ne ko? Sannan kuma in kana Allah yuridu an yughwiyakum, shi ma sharadi ne. Kenan kaga da irin wannan ayar da wacce kusan duk iri ɗaya ne. Da kuma ya faɗa Annabi Musa: ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimina. Ka duba in kuntum a cikin aya ɗaya guda biyu. Ya qaumi, Annabi Musa ne yake faɗa, ya qaumi in kuntum amantum billahi, in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu. Sai kuma ya ce in kuntum muslimina. To ana iya samun aya ta zo da sharadi guda biyu. Sa'ad ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu ya ce ga misalin matan da suka ba da kansu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Kasir ya ce akwai mata da suka bayar da kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suna nan da yawa. An samu tarihi, wannan ta zo ta ce ta ba da kanta, annabi ya shiru bai ce komai. Wannan mata ce ta ba da saboda suna son alheri. Kuma za su ku gane wani abu guda, malam, ita ɗabi'ar mace tana neman inda za a aure ta ta samu nutsuwa ne da kwanciyar hankali, wasu daga cikinsu, ko in ce galibinsu. Sannan kuma da yawa masu addini suna ɗaukan hankalin mata. Ita mace duk ku lura ma mu yanzu al'adarmu, yanda daga cikin jarrabawa da mutum zai tsallake ya cinye ta in ya zo neman aure, sai ka ji ana cewa a mai addini ne, ana cewa mai addinin nan ne an yarda da kai. Wannan ɗan tafsirin da kake zuwa sai a ce ba mafashi sabuwar gado, duk Litinin da shi ake tafsiri, sai a ce an bashi. Wallahi haka ake. Ai masallacin Juma'a kullum yana sahun gaba, da wuri yake zuwa, ai baya fashin karatu. Wallahi wannan abun addini yana ba wa mutane mata da yawa. Baka gan shi da ɗan gemunsa ba? Ai ustazu ne, baya aske fa gemu. Wallahi mai addini ba ko shi da gemunsa ba, wannan gemun shi zai siyo maka mutunci. Kaji, na'am, har suna hada baki. La ilaha illallah. Kenan ka yi riko da addini, ka yi riko da sunna, shi ma jari ne gare ka. To su mata, in dai mace yana da addini, suna ɗauka hankalin sosai, yana ɗauka hankalin sosai. Saboda me? Sun san mai addini, in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yuhinha. Haka annabi ya ce, mai addini idan yana son mace zai karrama ta, zai girmama ta. Idan ma ya zama ya aure ta baya son ta, to bai zai wulaƙanta ta ba. Saboda me? Zai yi tunani, ya zai yana da addini yana wulaƙanta dan wani, ya za a yi tozarta wani, shi ma za a tozarta ɗansa. Kuma akwai hisabi, akwai lissafi. Da haka shi yasa daga cikin mutanen da mata suka fi ba su wahala akwai masu addini. Saboda an san ba za ka yi ashar ba, an san ba za ka ɗauki tsumagiya kaza ne ba, an san ba za ka yi kaza ba, an san ba za ka barta da yunwa ba. Amma ɗan duniya mai gashi mai azaba zai ga wani lokaci an fi masa biyayya. Shi kuma wannan an samu mata marasa kirki Sai su rinka amfani da addininka su kisi maka biyayya ko su wulaƙanta ka, ko sun san cewa ba za ka taka musu wuya idan suka yi maka ba daidai ba. To akwai irin su Khawla bintu Hakim, ita ma ta zo ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Ummu Sharik bintu Jabir, ita ma ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Laila bintu Hatib, an gane ko, ita ma ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Sa'ad ya ce wata mata ta zo a nan, bai faɗi sunanta ba, kawai ta zo ce ya Rasulullahi inni qad wahabtu laka nafsi ko nafsi laka, na baka kaina da kaina. Take ta zo cikin sahabbai ta ce ya manzo Allah, ya ce na ba wani zance, ta ce na baka kaina da kaina, kawai ka aure ni. Makaman qiyaman tawilan, Sa'ad yake cewa ta tsaya ta daɗe a tsaye, tana can a gefe tana tsaye. Shi dai annabi bai ce na karɓa ba, bai ce ban karɓa ba. Sahabbai kuma ba wanda yi magana, ana jiran mai manzo Allah zai ce. Ya ci gaba da harkokinsa kullum. Me hikimar da bai magana ba, ba wulaƙanta ta yi ba. Malamai suka ce in annabi ya buɗe baki ya ce baya son ta, za ta auru? Wani zai ce ka sani ko yar wuta ce yake auren ta. Wani zai ce matan da annabi ya ce baya so ni in je aure ta. To ka duba hikimar annabta, sai ya shiru bai ba da komai ba. To kai ma ya kamata ka koyi wannan, ba komai ne za ka yi magana ba in an yi ba daidai ba, ko kuma in ka zo suka. Akwai wanda in ka soke shi billahi azim ko tsire sai ya fi shi samun sauƙi. Biyawa ɗaya in ka masa ba zai tashi ba, mayawa ɗaya. To shi yasa ake so ku zama masu yin shiru wani lokacin. Wani ya ɓata maka, wani ya maka ba daidai ba, in ka buɗe baki ka faɗi wani aibunsa, to wannan aibun zai ta binsa har zuri'arsa har jikokinsa. Wani zai ce a kar ku alaƙa da wani, malam wani fa kaza ya ce, ko kuma Alhaji wani fa kaza ya ce. To sai kun zama masu kamiya. Wani abin kawai kai shiru. Me yasa ka ce a ba komai? Wani ya kama matarsa da wani laifi babba, babban da ba zai iya zama da ita ba. Ina so ku rinka gane karatu, ku rinka fahimtar fikihun rayuwa yan uwana. Suna tare da ita, ya kama ta, ta yi masa wani laifi marar daɗi. Ya ce hajiya, ta ce na'am, tana kuka. Ya ce to ba zan yaudare ki ba, wallahi in nace zan ci gaba da zama da ke akan wannan abin da na kama ki, na yaudare kaina, na yaudare ki gaba ɗaya, kin fita a raina, kuma ba na jin akwai wanda zai dawo min in ji ina ƙaunar ki ci gaba da zama da ke a inuwa ɗaya. Da haka zan baki takarda ki kama ya ki tafi gidan, amma na miki alƙawari ba zan gaya kowa ba a duniya. Ko da iyayenki za su suna zagi na, sun ce na sake ki haka kawai, ke kin san me kika yi. Saboda in na faɗi wannan abu ba za ki auri ba. In na faɗi wannan abu ya taɓa mutuncin ubanki da uwarki. In na faɗi wannan abu, ‘ya'yanmu da muka haifa ba za su taɓa fita a gansu da daraja a waje ba. Malam ka duba dattijo, ashe mutum yana iya yi wa matarsa kara akan wani laifi da ta yi masa saboda ‘ya'yansa. In ka ci mutuncinta ka tozarta ta, kana faɗa ‘ya'yan mata bayan shekara 20 za su yi aure, kuma abin ba zai ɓuya ba. Idan ka yi mata wannan, ka yaɗa wannan abun, zai yaɗa. Tana da ‘ya'ya maza za su nemi matsayi, ko ɗanta ya zama liman, ko ɗanta ya zama gwamna, ko ɗanta ya zama ɗan majalisa, ko ya zama babban mutum a unguwa. Idan ka faɗi wannan maganan ka lalata wani abin da ta maka, ba zaluntar ta kai ba, tabbas ta yi wannan abun. Kaga ka yi damaging image ko images na me, na 'ya'yanka da zuri'a gaba ɗaya. To yadda ake yi, sai ka sallame ta, kai mata ihsani, sai ka ci a rabu lafiya. Duk yadda za a yi kar ka faɗi mai faru. Za a matsanta sai ka yi bayani. Kenan ba dole ba ne komai ya faru sai ka yi bayani. Allah ya sa kuna ganewa. Annabi ya yi shiru da ce komai ba. Kamar kiyama wani mutum da aka jira jira ya ce, ya miƙe ce ya Rasulullah. Annabi ya kalle shi, jawwizni ha in lam yakun laka biha haja. Aura min ita in baka da buƙata, ni na bukaci cikin sahabbai. To manzo Allah sallallahu alaihi yake ce hal indaka min shay. Wai lokaci yayi? Ya ai ma ban ga fasara ta. Subhanallah. Aran ma za a kenan. To bari samu wani ɗaya. Sahabi ya ce ba ni ita in baka da buƙata. Sai annabi ya kalle shi ya ce akwai wani abu a hannunka? Kai, abin da nake nufi a nan, na rantse maka da Allah, duk wanda bai da kuɗi kai ya shiga neman aure. Ko ku gane ba?
Duk wanda ba shi da kuɗi kar ya yadda ya taro neman aure, musamman a wannan zamanin. Ka kuskura, ka kuskura ka je ka taro rikicin aure ba ka da hanyar taro da kwabo, da ƙafar ka za ka gudu, ba za a tarar da kai ba sai a Enugu. Kuɗi suke ja sosai, kuɗi da haka lissafi ake yi. Nawa nake samu a wata? Kaza ne. Ni kadai yanzu nawa nake kashewa ni kadai? Kaza ne. Nawa yake ragewa a cikin abin da nake samu a wata? Kaza ne. In na ɗauko wata na ajiye ta, nawa zan biya kuɗin haya? Nawa zan biya kuɗin haihuwa? Nawa zan biya kuɗin abincin rana da na dare da daddare? Nawa zan biya kuɗin asibiti? Nawa zan biya kuɗin kunji kunji? Sai ka buga lissafi, za ka fita? In ka fita za ka samu ajiya ko ba za ka samu ajiya ba? In rikici ya tattaro maka wani abu na kuɗi ya zo, ya za ka yi? Za ka zo ne ka je ka aure, bayan wata 3 ka zo ka fashe mana da kuka a masallaci ka ce da ma fi sabilillahi? A'a. Ta wani a zai rubuta wani takarda, za ku tuna ce kai wannan na jin jiki gaba. Kun tuno shi ko? Wani ne da ya aure ya rubuta ya ce, malam kai dai ba a magana, ya ce jiki dai ina jin jiki malam, kamar yanzu ban da ita. Dan haka annabi ya tambayi sahabi ne, kaga dai kare da sana'a yana da kaza, amma ruwan kuɗi da yake da shi da zai ba da a matsayin sadaki bai da shi. Ya ce a duniya abin da na mallaka farjalle na ɗaya. Malamai suka ce ashe a cikin sahabbai akwai wanda ma gaba ɗaya sutura sama ƙwaya ɗaya ce, izari ɗaya, kuma ɗan aljanna ne ma. Allahu akbar. Annabi ya ce to, manzo Allah ya ce to, ina akwai ta izaraka jalasa wala izara laka. To in ka je ka ɗauki izarin naka, wandan naka ko rigar taka ko mayafin ka ɗauka ka bata, to ai zaka zauna tsirara kenan. Kenan wannan yana nuna a duniya banda wannan mayafin bai da komai. La ilaha illallah. Duba talauci. Amma duk da haka goganka shi ba aure yake so. Lokaci yayi, manzo Allah ce to fitar ka je ka nema. Daga nan malamai suka ce kaga nuna muhimmancin neman kuɗi kenan. Faltamis shay'an, fita ka je ka nemo wani abu da zaka biya, sai ka ba da sadaki. Ya fita ya fafato ya ce wallahi ban samu komai ba. Kai wannan ba Allah, in an zo buga talauci a cikin sahabbai, in ka zo kan wannan ka shafa fatiha sai kai kwana kawai. Ya ce ya je ya yi buge-bugen sa bai samu komai ba. Annabi ya ce koma iltamis walau khataman min hadid, je ka nemo zobe ko da na bakin ƙarfe ne, zobe kawai. Ina zobe da ƙarfe baki, rodi bayan ƙarfe ko zobe, ai shi ma wani abu ne. Je ka nemo, za mu aura maka da ita. Wallahi malam ya fita ya nemo ya nemo bai samu. Ya ce ya rasu shi ma zobe fa ba a same shi ba. Ya ce Madina ba komai. Ya sake dawa, har yanzu kana kan ra'ayinsa? Ya ce ina tsaya tunani dai ina buƙatar ta. To sai manzo Allah ce to ka haddace Qur'ani? Ya ce a'a. Ya ce na dai haddace wasu surori, su wallahi su shamsi. Kaga a cikin sahabbai akwai wanda bai ci Qur'ani ba, kuma ba don su bai faɗa ba. Ya ce wallahi ba haddace duka ba, amma ina da wasu 'yan surori li suwarin yusammiha. Manzo Allah ya ce to ba komai, zawwajtukaha bima ma'aka min alquran. Na aurar da ita wannan mata, tana can fa tana tsaye, na auren maka ita, sadakinta shine wannan Qur'anin da kake da shi, ka je kai ta koya mata. Kaga bai ɗauke ta a banza ba. Sadakin koya mata Qur'ani, amma abinci ba tafi gona, haihuwa fa je ka sai da akuyarka da dabbarka, menene in ma bai da shi je ka nemo, ko buge buge za ka yi. Malam sahabbai sun yi dako, Ali bin Abi Talib ya yi dako, Abdurrahman ibn Auf ya yi dako, sun yi aikin ƙarfi, sun yi aikin wahala, sun yi noma a gona. Duk sahabbai ba abin da ba sai ba dan su nema abin da za su ci su sha, su riƙe iyalansu. Bawan Allah ya yi godiya, ya kama hanya ya tafi da matarsa. Malam ka ji labarin matan nan ta yi wani jayayya? Ka ji? Wannan shine da'an da sahabbai suke wa annabi mazansu da matansu. Ba fa shi ta zo nema ba, kuma annabi bai nemi shawarar ta ba, kawai ya ce an baki. Suka tafi kuma gida ya yi albarka, rayuwa ta yi kyau. Wannan shine muhimmancin bin sunna da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sati mai zuwa za mu faɗi mata ta gaba insha Allah, sai mu karasa. Aran ma ayi haƙuri, yau dai aya ɗaya ka samu, sai dai haƙuri. Allah saka da alkhairi, Allah ba da lada. Jazakumullahu khairan.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ƙwarai da gaske.